Wata sabuwa, wata sabuwa jama'a. Wato jama'a, kun ga makamai ko? Shekaran jiya aka yi défilé. General Tumba, babban soji daga cikin manyan-manyan sojojin CNSP gwamnati, ko kuma babban soji na cikin garin Tripoli, wanda yake cikin garin Benghazi, babban birni, wanda yake zamanto ya gayyace shi wani taro wanda za a défilé, taro na wani gwadin makamai da biki na sojoji da zai yi. Wannan taron da ya yi, wannan bikin, kun ga makamai da ya fito, kun ga kayan yaƙi, kun ga sojoji. Duka duniya abin ya ɗauki hankalinsu, ya ce lalle wannan soja yana da makamai. A wannan taro da aka zo da 'yan jaridu da 'yan ƙasa gaba ɗaya, sai kwatsam wasu masu harare da masu bincike-bincike suka binciko wannan babban soji. Wata mantar da yake ɗarma ga hannun shi shine wannan mantar ɗin, agogon da ke ga hannun shi aka ɗarma, sai aka gayi ba shigar da ya yi ba, da shiga ta girma da makamai da komi, ba shi ya ɗauki hankalin duniya ba da hankalin 'yan ƙasar duka da 'yan jaridu. Agogon da ya ɗarma shi aka ɗauko ana yin magana da kuɗin agogon. An buga agogon da euro aka sawo shi, da aka canza kuɗin sefa, an ka canza su miliyan 850 euro, dala, dala, euro, dala 135,000. In ka canza kuɗin, miliyan 850 hadda wani abu. Wannan agogo ba agogo ba ne, ba agogo yaro ba ce, ba agogon wasa ba ce. Wannan taro da aka yi ko wannan biki da aka yi wanda ya fito makamai da tarin sojoji da zunzurutun makamai, ya sa 'yan ƙasar duka suna azama kansu ayat tambaya: to duk da wannan makaman da ke da kwai da sojoji, ya aka yi yaƙi da ya gama su da abokan hamayya bai ci su ba? Jama'a, yaƙin cikin gida kenan. Da yawan mutane suna aza ayat tambaya: me wannan makaman da sojoji irin wannan, ya za a ce soji kuma wanda ke da ilimin yaƙi, wanda yana da ilimin yaƙi sosai 100%, wanda yaƙin Isra'il da Masar ya taka rawar gani a wannan yaƙi, ya taka rawar gani, wanda shine ya je ya bugi ruwan Isra'il, wannan ruwa na Sinai, na farko a duniya soji wanda ya shiga da wai wannan mota da ake ce ma char de combat, ya shiga da ita cikin ruwa. Amerikawa da duniya duka sun yi rubuce-rubuce a kansa, suka ce yaya ne aka yi, wace irin experience ce ta zo mai ya shiga ruwa da wannan char de combat? Tun kafin a bugo char de combat mai shiga da ruwa, ya shiga da ita ya bugi ruwan Sinai, wannan ruwa wanda Isra'il take takama. Ya ma Isra'il banna a lokacin yaƙin su da Masar da Isra'il da daular Larabawa. To wannan sojin ne mutane ke aza ayat tambaya: duk wannan makaman da ke gare da kayan yaƙi, ya aka bai ya ci wa'annan, ya ci wani gari ba wanda garin ya zama to sun buga tsawon shekara guda aka yi ana wannan yaƙi? Lokacin da ya shigo wannan yaƙi ya ce labbaika Trablus, yaƙin na wanda ya shigo da abokan hamayya ko kuma 'yan ƙasa tsakankaninsu. To bambancin yaƙin cikin gida da yaƙin waje jama'a, yaƙin cikin gida ba a sa manyan makamai, ba a kuma kan mai uwa da wabi. Amma yaƙin ƙasa da ƙasa shine za a iya jewa kowane irin makami, shine kuma za a iya mai uwa da wabi. Shi yasa kuka ga yaƙin Putin da shi da Ukraine, har yanzu Putin ya gaza cin Ukraine da yaƙi, dan yaƙi ne na cikin gida. Da Rasha da Ukraine ƙasa guda ne, Turawan yamma suka zo suka sa aka raba. Har yanzu ana samun 'yan yara ƙanana suna kuka, suna ce ma 'yan Rasha: "Dan me kuke yaƙi da 'yan uwanmu? Dan me kuke kashe uwayenmu? Dan me kuke kashe kanku?" Saboda yaƙi ne na cikin gida. Ubangiji ya Allah ya kawo kwanciyar hankali cikin ƙasashenmu. Allah taimake shugabanninmu na Afirka.